A hankali na fara takawa har na isa wajen da nake jin kukan jaririn yana fitowa. Tsayawa na cik ina ƙare musu kallo. Jariri ne a ajiye a cikin tsumma yana ta tsala kuka. A gefen shi kuwa wata yarinya ce da ba za ta wuce 'yar shekara 8 ba. Fuskar ta fari fat sai ka ce wacce ta yi wasa da gari. Ina haska ta na ga ta zubo min manyan idanuwanta masu kalar ruwan ɗorawa. Nan take zuciyata ta fara saƙe-saƙe ina tunanin dalilin da zai kawo yarinya ƙarama kamar wannan bayan gari da tsakar dare haka. Ba ma ita kaɗai ba kuma har da jariri.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Bayan na kai lomar ƙarshe ta tuwon da muke ci wanda ya sha yajin daddawa irin ta mutanen ƙauye, na dubi abokina Bukar haɗe da ƙyalƙyalewa da dariya tukun na kaɗa kai na ce, "Haba abokina, wannan labari naka ai ya fi kama da tatsuniya. Shin wa ya faɗa maka fatalwa gaskiya ce? Ko ka taɓa ganinta da idanunka ne?" Ya dube ni da kyau fuskarsa babu alamar wasa kana ya ce, "Abokina, wallahi gaskiya nake faɗa maka. A wannan gari namu akwai fatalwa da ta addabi mutane. Kai a taƙaice ma kashe duk wanda ya shiga hannunta take yi. Na ji ni ban taɓa ganinta ba, domin duk wanda ya ganta baya iya ba da labarinta, don kuwa ba zai kai safe da rai ba." Na ƙara ƙura masa ido sosai na fuskanci iya gaskiyarsa yake faɗa mini, amma sai na sake tuntsirewa da dariya, wanda hakan ya sa shi ya canza fuska. Na daɗe ina dariya duk da na fahimci canjin fuskar da ke a tattare da shi. Daga bisani kuma na fara suɗe hannu ina ‘yar dariya na ce, "Yi haƙuri abokina, mayar da kwanukan abincin nan gida, ni bacci nake ji wallahi na gaji da jin labarin fatalwar nan taka, domin ni na kasa gaskata shi." Ya yi ƙwafa kana ya miƙe tsaye ya kwashi kwanukan abincin da kofin ruwa ya fita da su. Bukar abokina ne da muka haɗu a can garin Enugu wajen neman kuɗi, yanzu ya dawo ganin gida garinsu. Kasancewar mun shaƙu sosai yanzu da zan wuce garinmu shi ne ya nemi in biyo ta garinsu mu gaisa. Da na yi niyyar wucewa amma yanzu magariba ta yi, don haka ya buƙaci in yi haƙuri in kwana a garin nasu. Wai garin nasu babu lafiya idan dare ya yi. Shi ne yake bani labarin wai wata fatalwar delu mai kashe mutane idan suka fito da daddare a garin nasu. Ni dai ko kaɗan ban gaskata labarin da yake bani ba. Don haka da fitarsa na haura saman katifa inda ya nuna min a matsayin makwancina. Na kwanta haɗe da fiddo wayata na hau jin waƙa. Misalin ƙarfe 9 ina sauraron waƙa ni kaɗai a cikin ɗakin. A hankali na fara jin ana buga wani abu da ƙarfi gam, gam, gam. Daga bisani kuma na fara jin gudun mutane ya cika gari tamkar na dawaki. Gaba ɗaya garin ya ɗauki hayaniya. Nan da nan na miƙe tsaye na fito waje, kasancewar ƙauye ne, ko da na fito ban ga kowa ba da alama masu gudun suna ɗan nesa da ni ne. Na juya zan shiga ɗaki kenan na jiyo gudun ƙato a bayana. Ai kuwa ina waigawa na ga mutum ya rugo a guje ta inda nake. Sai da ya matso kusa na kula ashe Bukar ne, shi ne ya rugo da gudu tamkar wanda ya ga mutuwa. "Kai gudun me kake haka lafiya?" Na fara tambayarsa, shi kuwa bai saurare ni ba ya faɗa ɗakin a guje. Na waiga hagu da dama ban ga ko mage ba, a zuciyata ina tunanin abin da yake wa gudu. Ban yi aune ba sai ji na an ja hannuna da ƙarfi cikin ɗakin. Saura ƙiris ma in faɗi har ƙasa, Bukar ne da wannan sakarcin. Na kalle shi a fusace yayin da yake ta faman maƙala sakata domin rufe ɗakin. Na ce, "Bukar, lafiyarka kuwa? Me kake wa gudu ne haka? Dalla jiya da ka jawo ni saura kaɗan ka kada ni." Ina bin shi da kallo bayan ya kulle ɗakin, ya saki ajiyar zuciya kana ya zauna a bakin katifa yana haki domin ya sha gudu. Ya ce, "Wai kai ka zata da abin da nake faɗa maka ƙarya ne ko? To wallahi bari ka ji, mu a garin nan an fi shekara 5 babu wanda yake ƙara fita waje daga gida idan har ƙarfe 9 na dare ya yi." Ya ɗan numfasa kana ya ce, "Ba ka ji ƙarar gudun mutane ba ne? Ai saboda ƙarfe 9 ta yi shine kowa yake ƙoƙari ya gudu gida ya kulle saboda gudun gamo da wannan mummunar fatalwar delun.
Domin gamo da ita tamkar gamo da ajali ne. Na yi shiru ina sauraron bayanin nasa, kana na ce, "Wai kai kana nufin wannan ƙaran gudu da na ji da hayaniya duk ba wani abu ake wa gudu ba face shiga gida a rufe saboda tsoron fatalwa?" Bukar ya ce, "Kaga, ni dai na ji aje baka yadda da duk labarin da na baka ba. Roƙona ɗaya shine dan Allah dan Annabi kar ka fita waje cikin dare." Na kalle shi cikin rashin fahimta haɗe da cewa, "Idan ba haya ko fitsari ya kama ni a daren fa?" Da sauri ya nuna min bayan ƙyaurensa haɗe da cewa, "Ga fo nan ka yi a ciki, da safe sai a zubar a daji." Ai ban san lokacin da na bushe da dariya ba. Wani ɓangare na zuciyata na ƙara tabbatar mini duk zancen da yake gaskiya yake faɗa mini. Na ce, "Bukar, fo ne fa na ba hayan yara." Bukar ya ce, "To baka gan shi ƙato ba, ai mu a nan duk yawanci gidaje za ka samu da fo a ɗaki. Don wasu ko a cikin gida ba sa yadda su fito waje in dai ƙarfe 9 ta wuce. Yanzu ma da ka ganni a guje bayan gari na je na yo ba haya, shi ne na yi gaggawa na dawo don na ji ana buga ƙararrawa." Dariya na tuntsire da ita bayan na gama jin dogon bayanin nasa. Mun yi ja in ja da shi sosai akan na ce wallahi ba zan yi kashi ko fitsari a cikin fo ba, idan ya kama ni fita zan yi. Daga ƙarshe dai na lura ya ɓata rai sosai, sai na ce masa na ji, zan yi a fo ɗin, amma a raina babu wannan batu, domin buƙata tana kama ni fita zan yi, wallahi ba na jin tsoron komai. Haka muka kwanta, na saka mana Indiyan Hausa a wayata. Muna cikin kallo ban san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni ba. Yanzu da na farka tsakar dare na ga shi kanshi Bukar ɗin ya yi bacci bayan ya kashe wayar. Cikina ne nake ji yana wani irin murɗawa, babu ko shakka ba haya nake ji. Hala dai alalar da na ci a hanya ce ta ɓata mini ciki. Da sauri na lalubo wayata na kunna, ƙarfe 2n dare agogon ya nuna mini. Bayan na haska fitila, nan take idanuna suka yi arba da ƙatoton fo da ke ajiye a tsakar ɗaki har da murfinsa. Dariya na yi a raina na ce, "Yanzu saboda ƙazanta da kawai sai in jawo fo ɗin nan in tsugunna a kai na bulbula abin da ke cikina kuma in rufe, kuma in rufe, duk wari sai gari ya waye kenan. Kai ina, ba zai yiwu ba." Da hanzari na yunƙura domin jin cikina ya sake murɗawa. Kai tsaye na ɗau buta na buɗe ƙofar ba tare da fargabar komai ba na yi waje, haɗe da ja masa ƙofar na rufe. Kasancewar garin ƙauye ne, tafiya kaɗan ne na samu wajen keɓewa. Ai kuwa na ajiye buta a gefe na tsugunna na fara sauke abin da ke addabata a ƙasa. Ɗaga kai na yi ina kallon garin, tsit kake ji sai kukan gyare, ko ina ka waiga sai itatuwa, babu alamar hasken fitila ko kaɗan balle ka sa ran ganin mutum. Ni kuwa hankali na kwance tamkar ina ban ɗakin gidanmu nake gudanar da lamurana. Ba zato ba tsammani sai na ji an yo jifa saitina. Da hanzari na haska wajen da nake tunanin ta nan jifar ta fito, amma sai na ga wayan babu kowa. Ina kashe fitilata ba a fi sakwanni ba na sake jin an yo wata jifar. Ni kuwa a lokacin ƙoƙarin yin tsarki nake yi. Cikin ɗaga murya na ce, "Waye mai yo jifan nan? Ba ka da tarbiyya ne?" Shiru, ba a amsa min ba. Lokacin na miƙe tsaye na ɗau buta haɗe da nufar hanyar da za ta mayar da ni cikin gari shagon abokina. Domin na ɗan yi nisa kaɗan da gidajen mutane. Ina cikin tafiya kwatsam sai na ji jariri ya ƙwalla kuka a bayana. Nan take na ja birki na tsaya haɗe da waigawa inda na ji kukan ya fito. Duhu ne ruɗin, don haka na haska fitila. A hankali na fara takawa har na isa wajen da nake jin kukan jaririn yana fitowa. Tsayawa na cik ina ƙare musu kallo. Jariri ne a ajiye a cikin tsumma yana ta tsala kuka. A gefen shi kuwa wata yarinya ce da ba za ta wuce 'yar shekara 8 ba. Fuskar ta fari fat sai ka ce wacce ta yi wasa da gari. Ina haska ta na ga ta zubo min manyan idanuwanta masu kalar ruwan ɗorawa. Nan take zuciyata ta fara saƙe-saƙe ina tunanin dalilin da zai kawo yarinya ƙarama kamar wannan bayan gari da tsakar dare haka. Ba ma ita kaɗai ba kuma har da jariri. Wata zuciyar ta ce min hala dai tare da uwarsu suke ko sun fito bayan gari ne, domin bisa ga dukkan alamu a ƙauyen nan nasu ba kowane gida ne za a samu masai a cikin banɗakinsu ba. Can kuma sai na tuno maganganun Bukar na cewa bayan ƙarfe 9 na dare ba mai ƙara fitowa waje a garin nasu.
Na dubi yarinyar da ke bina da ƙwala-ƙwalan idanunta da na haske su da fitilar wayata haɗe da cewa, "Ke, ina mamanki, me ya fito da ku daji tsakar daren nan? Kuma kina ji ƙaninki na kuka ba za ki ɗauke shi ba?" Ina magana tana bina da kallo har na yi shiru ban ga alamar bakinta ya motsa ba balle in yi zaton za ta yi magana. Ke, da ke nake magana ko ke kurma ce? A zuciyata na fara tunanin yarinyar nan kurma ce. Don haka na fara mata nuni da hannu ina zancen kurame duk da ba iyawa na yi ba. Duk yadda nake lanƙwasa hannu ina nuna jariri da yake ta ƙwala kuka da alamar ta ɗauke shi, amma yarinyar nan da shegen taurin kai ta tsare ni da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Don haka raina ya fara ɓaci na daina zancen kuraman. Kai tsaye na je da nufin in ɗauki jaririn. Amma da na haska fuskar jaririn sai na tsaya ina kallon shi. Sun yi kama sosai da waccan yarinyar bayan ƙwala-ƙwalan ido har da farin abu mai kamar gari irin na fuskar yarinyar shi ma akwai a fuskarsa. Bayan na sa hannu na tallafo shi ina ɗaukarsa sai na ji ya yi shiru ya daina kukan da yake. Kai tsaye na je na dungura wa yarinya haɗe da cewa, "Karɓe shi." Bisa mamaki sai na ga ta ƙi motsa hannu, tana dai nufin ba za ta karɓe shi ba kenan. A fusace na ce, "Yau ga 'yar iskar yarinya, karɓe shi ko na faffalla miki mari." A maimakon yarinyar nan ta ji tsoro ta karɓe shi, amma ko gizau ba ta yi ba. Bayan kallona da take ba ta wani yunƙuri na karɓar yaron. Don haka na dungura mata shi na ɗora a kan cinyar ta haɗe da cewa, "Ga shi nan, maza ki yi masa wasa kafin sakarar uwar taku da ta bar ku a nan ta dawo ta karɓe shi." Ita dai bata ce komai ba, haka kuma bata riƙe yaron ba. Wanda shi kuma yana barin hannuna ya sake tsala wani sabon kukan. Ban damu ba na miƙe tsaye sai da na ƙara haskawa ina magana a zatona ko uwar tasu za ta ji ta fito su tafi gida, amma sai na ji shiru. Don haka na juya na tafi ina tsaki ni kaɗai ina wa uwar yaran nan masifa. Na fara tafiya kenan na ji kamar kukan yaro a bayana. Don haka na juya haɗe da haskawa. Yarinyar na gani ɗauke da jaririn ta nufo inda nake. "Ke, ina kuma za ki je? Ba za ki jira mamanki ba, ko kina nufin dama ke kaɗai ce ba tare da mamanki kuke ba?" Na yi magana ina ƙare mata kallo duk da sanin cewa ba lallai ta tanka mini ba. Jin da na yi ta yi shiru ya sa na ce, "Kuma don iskanci shi ne za ki ɗauko mata jariri? To maza ki zo ki wuce in kai ki gidanku." Na faɗa a zuciya ina ƙara jaddada jin haushinta kamar na kama ta in zane. Jiranta nake ta shiga gaba mu wuce in kai ta gida, amma yarinyar nan ta tsaya tana kallo na. Don haka kamar ɗazu na ƙara yi mata irin zancen kurame, na nuna mata hanya da nufin ta wuce. Yanzu ma dai kafe ni ta yi da ido ko motsawa ba ta yi. Don haka na fusata na ɗauki guntun kara na nufe ta. A zatona zan ga ta ji tsoro ta ruga, amma har na ƙarasa gurinta ba ta motsa ba. Ina zuwa na zabga mata kara haɗe da cewa, "Wuce mu je ko in ci ubanki a dajin nan." Wannan karan ma ba ta motsa ba, don haka na ƙara zabga mata kara. To masu kallo, wannan shine sabon labarinmu wanda zan fara kawo muku, amma sai dai yana da tsayi. Shin ci gaba da kawo muku wannan labarin har zuwa ƙarshensa ko kuwa in ci gaba da kawo muku guntu-guntu kamar yadda aka saba? Domin wannan yana iya kaiwa part 10 ko fiye da haka. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Kar ku manta ku ci gaba da yin subscribe na channel ɗin nan namu domin samun labarai masu inganci da nishaɗantarwa. A yanzu dai nake cewa bisalam, sai na ji ra'ayinku.